To shi Annabi Muhammad Allah ya keɓanci da hususiyar wasu abubuwa da ba a bi wasu annabawan ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum?
Shi kaɗai Allahu iya wannan. Da ya so ya abu kawai za a yi abin. To wannan tana daga cikin hususiyar annabi. Sannan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wato Allah bayan ya gama tsara hasken fuskarsa, Allah ya zuba ma gemu, Allah ya zuba ma wuya.
Na'am. Kai.
Wuyan annabi da aka yi masa kamar gogaggiyar azurfa, ice tafi nan kamar gold, ice tafi nan kamar lu'ulu'i, ice kamar diamond.
Yo Allah. Hayya. Kai. Hayya. La ilaha.
Haka wuyan annabi ke mul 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 mul, ba gogo makogaro.
Ba lafiya.
Gurbin makogaro irin wannan dan tudun ba shi da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in mutum miliyan 1 suka zauna a gun annabi zai zauna haka shi kaɗai za ka hango. Kowa yana ƙasa amma wuyan annabi na sama.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan siffar wuyan manzan Allah ce.
Na'am.
Shi sa a fatauci da muka yi na manzan Allah, ba ya je gun wannan malamin Hebron ba?
Na'am. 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 Na'am.
Da ya je gun wannan Hebron, ai kaga da ifito shi malamin da farko ya ce walima ya dan Abajahal, ya ce wannan walima duk wanne ya ci daraja Abajahal ya ci. Aka ce haka ne, Abajahal ce to kan kowa ya ci, wai a bari kowa ya zo. Sai da sai annabi suka zo, sai ya ce malam faɗa abin da ka faɗa da ya ce jama'a shigo wannan na ji ƙanshi nuna Abajahal, ya ce kuma na ƙirƙiro walima dan shi, duk wanda ya ci martabarsa ya ci. Sai ya ce jama'a kun ji yadda nake a waje ma ba bare a gida. Wai annabi ke ga wannan magana. Sai ce kowa ya ci dan ni. Annabi rabin sa a ƙasa ma rabin sa kan shimfiɗa. Ka san shi manzo Allah wallahi bai taɓa kwanciya kan katifa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka duba tabar makka rauni ike kwanciya, sai matashin kai rabi kaba rabi auduga, in can yi soke shi nan ya ji laushin saka manzo Allah yake. Wanda aka yi duniya da lahira dan shi. Sun sabon ce kaza sai ce ku yi haƙuri, duniya guda nawa take, kwana nawa za mu yi a cikin ta. Haka ba yake ba. Sai fa ita shi ganin ɗinsa abin tabarma gadar gadar a jikin manzo Allah. To ba dole mutum ya rage wasu wani burin ba, dole ka rage. Wannan aka yi duniya da lahira dan shi, ga irin tsarin da ike yi, kai ya za ka ɗau duniya ka ce komai sai ka yi shi? Dole ka rage. Kaga wannan mutumin Hebron yana zaune haka ana cikin walima, annabi shi ma ya zo ya gutsira, ya ɗau dabinan ya koma can ya zauna can. Sai aka fito da Attaura da Injila inda Allah ya siffata gashin kan manzan Allah, ya siffata idan annabi, ya siffata wuyan manzan Allah, ya siffata gaɓoɓin jikin annabi.
To. Sallallahu alaihi
Malamin da ya kalle su haka suna cin walima, kawai sai ya karanta idan annabi, sai ya kalli idan Abaja, ya ga jan ido.
Ta. Yo Allah. La ilaha illallah.
Allah ya ga jan ido mara kyau, sai ce sai ya ɗauke kansa, sai ya koma ido bayan ido, ido bayan ido, iga duk ba mai irin idan.
Ta. To.
Sai ya koma wuya bayan wuya, duk wanda da ya kalli wuyan Abaja sai ga ɗan kusumbiya nan ɗinsa ba kyau, a dakire dama wuyansa yake. A'a, wannan mutum idansa yana tafiya sai ya kai kan mai siffar Annabi Muhammadu, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai da ya kalli annabi, i kalli idan annabi, annabi da ya sako idan nan war, sai iji yar jikinsa, iga farin idan ya fi farin farin fari, bakin ya fi bakin bakin baki.
Hayya. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Tsakanin fari da sai ga wannan gwal din yana haka.
La ilaha.
I kalli wayan annabi iga shi kaɗai ne mai tsawo a wajen, kowa a dakire yake, na manzon Allah san falele. Sai ce kai ku tsaya, kai da na ce dan kai aka yi nuna a bajal, ashe ba kai ba ne wancan wanda rabinsa a ƙasa rabinsa akan shimfiɗa dan darajar nonon walima. Sai a bajal me ke ya ce ƙarya kake. Na ta ɓaci, sai ce ba tsaya sai annabi ya zo a faɗa. To ga annabin ya zo, ashe ma dan shi aka yi walima bai shina ba. Sai ce wannan ma da baya fita, ice a'a na san wannan fiye da iyayensa. Shi wannan malamin ice na san wannan fiye da iyayen da suka haife. Yau shekara ta 135 ina gogayya da Attaura da Injila, in na ga sunansa in goge, in ne gaba sunan ya kuma tashi, in sake gogewa har na ƙyale shi da yau gashi.
Hai.
Ba Yahude ne fa yake wannan malami ne Hebron na Ahlul kitabi.
No.
Ya zambar da kai mahaukaci ne, ya za ka san shi ba ma fiye da mu ba fiye da iyayensa? Ya ce na san shi fiye da iyayensa. Me hujjarka? Sai Abu ce to me sunansa? Sai ya buɗo sunayen manzo Allah. Sai ce to wannan ana ce masa hamdaya, himdaya, ana ce ma barakalu, Ana ce man Rambazu, irin sunan Attaura da yake wannan sunan ba larabci ba ne.
No.
Ana ce man Mazu Mazu, ya ce tsaya.
To.
Jahili, sunansa Muhammadu bin Abdullah. Ya ce ku ne jahilai. Ya ce wannan sunan tun kan a haife shi Allah ya gaya mana sunansa a Taura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim.
No.
Muka san shi, muke gogayya da shi, mu ba san sa muke ba. Kawai mun ga ya gagara ne muka ƙyale shi. Su da kansu sun san ya gagara a goge shi. To ala ki ce ka ga tsaya wannan tunda ɓoye ne ba in baku a fili. Tashi wanne ya fi kowa gajarta a nan in nuna ma na san wannan fiye da ku.
To.
Sai ya tashi Walid ibn Mugira. Dama Allah ce utillin ba da zalika zani an kana zamalin wa bani. Allah ya siffata shi. Ka san na taɓa gaya muku.
No.
Wai shi zai zo annabi homa izo gaban annabi, mu za a gaya mu ne yan maka, yan asalin maka, wa'i mu asali a maka. Annabi ya kalla kawai ya murmushi, sai ga Jibril. Allah ya ce ka gaya ma utillin ba da zalika zani, bayan katan ciki ka ce dan zina ne, in nuna ma ubansa a maka.
Shi ke. An gama.
Allah ka san ka taba manzo Allah sai Allah ya tare masa. A Qur'ani ta zo da annabi zai ce utillin ba da zalika zani an kana zamalin.
Ke.
Sai karau a kunnan Abajal sai ce kai Walidu da kai ba ake. Sai ce ya ne da ni ake? Ce a to ɗin nan kai ne mai tumbi. Allah aka ce ma utillin ba da zalika zane, mai katan ciki ba haka dan zina ne. Sai ce zo mu je gun. Sai ce a'a, kai ka tambayi babanka, babanka za ka je ka ce kai dan zina ne.
Kurin.
Ka san mun san baya ƙarya ba, ta kore shi muke kawai.
La ilaha.
Muna sane in ya faɗi magana ba dai kuma ubangijinsa ne bai turo ka je ka samu tsohuwa ka tambaye ta. To yanzu ka zo ka yi annabi ganganci, waye kai? Manzo Allah fa ka taɓa Allah ita ne mas. To shine ya ce a tashe shi. Sai Abaja ya ce Walidu tashi, dama gajere ne haka.
No.
Sai ya ce da malamin gashi na tashi wannan, ya ce shi ka tasa. Sai ya ce ya mazu mazu ba dan in sa ka ake ba mai zai da annabi miƙe, sai gashi mota wasu ne, shi ba dogo can ba, shi ba gajere ba. Ina daga cikin khususiyar jikin manzon Allah. Sai ce ba dan sa ka aiki ba, kowa gun wancan gajeren. A'a, sai annabi to yana dogo dogo mutawassili, sai aga yana tafiya yana rage kansa da kansa shi manzon Allah.
La ilaha illallah.
Yana ƙasa yana ƙasa, sai da izo kusa da Walid suka yi daidai da daidai.
La ilaha illallah.
A'a, a wajen ikalle su iga ba wanda ya wani tudu.
Haba.
Kuma daga nesa annabi mutawassili ne. Sai ce ku tsaya ku tsaya. Sai ya ɗauko itace wai zai ɗora a kansa, iga nan ne zai faɗa ko nan ne zai tafi. Sai ce da na gwadawa tashi wanne fi kowa tsawo a nan.
Kaga yadda za a yi. Sallallahu alaihi.
Sai ce Utubatu ɗan Rabi'a miƙe, shi kuma kan game ne, dogo ne zamgege, ga kuma annabin nan ya koma gajere.
Ta. Ta.
A'a, ba shi kenan ba. Sai ce wannan ka miƙe, ya ce ya ɗabu ɗabu ba da in sa ka aiki ba, ko magun wancan dogon. Annabi ba sai tafi, sai aka yana tafi yana oh oh oh,
Sallallahu alaihi.
yana sama yana ƙaruwa ƙaruwa yake, ije suka yi daidai da daidai.
Ta.
Sai a baja da zagon Umayyah dan ya ce Umayyah ya ce kaga tsohon nan fa ya tsaface yaron nan.
La ilaha illallah.
Ka taba ganin mutum ya rinka sama yana ƙasa tunda kake? To jikin annabi Muhammad shi kadai ne ike da duwa ya ragu, inda ike son jikinsa baka yake sarrafa shi.
Sallallahu.
Na taba gaya muku amin haka. Sai dai Aliyu wani ina da kishi, duk Madina ba mai kishin sai dai Ali gun matarsa sai da Fadima yar manzon Allah. Wani almajiri ƙarami ne haka, sai je gunta ice aban sadaka dan girman Allah, tace zo.
No.
Sai da Fadima garin ta ba sai hannunta ya taba dan na almajirin, yaro ne bai fi zaɗin Hassan ba, in ma ya fasan da kaɗan ne. Da sai dai Aliyu ya ce wani yaro ya zo bara Aliyu garin bai sadaka, na dan taba hannunsa dan in gaya ma. Sai ce to daga yau kina ji ko ya kada wani almajiri kuma zuwa nan gidan a bai sadaka, na hana sadaka a nan gidan.
No.
Ta ce Aliyu sadaka ice na hana, dan me hannunsa ya taba naki? Ta ce yaro ne ƙarami ne, saboda doka na gaya ma. Sai dai Ali sai ya zago tsabga, sai zo ƙofar gida ya zauna da ka tawo ma ko ba alma. Sai ce kai me kaka nan hanyar? Sai ka ce Ali shiga kai koma can. Sai kashe hanyar, sai aka je ga ya manzo Allah. Sai annabi ce me ya janyo aka ce kaji kaji ya rasul.
Sallallahu alaihi.
Ce Aliyu aka ce eh. Ce to ba a bi, ce ai ba a bin hanyar nan yanzu. Sai manzo Allah sai ya ce Saudat, ta ce na'am.
Ba ni akushin nan. Sai ta bai annabi, sai ya ce cire faifan. Sai ta cire, sai ya makale shi a nan, sai ya koma yaro ƙarami, sai ya tafi gidan Ali.
La ilaha.
La ilaha illallah. Ka ji wanda annabi ke tasarrufi da kansa.
Na'am.
Yana tafiya itar da Ali a zaune ga tsabga a gabansa. Shi kuma ga yaro almajiri ya tunkaro gidan Aliyu. Aliyu kawai sai ya ɗau tsabgan nan kawai rinka haka ne. Ya ga shi wannan almajiri ko gezo ba ya tunkaro Ali.
Eh mana.
Yana zuwa sai ce kai ina zaka? Sai ce a nan gidan zan shiga. Sai ce kai ne dama ka zo kai bara ka bari hannun matata ya taɓa naka? Ya ce haba Ali, kai tsarkakakke, matarka tsarkakekkiya, yan mai tsarki, shi daga mai tsarki, wata illa ba za ta zo nan gidan ba.
Ta. Eh mana.
Ya ce na ji mai iya zance mai daɗin magana.
Shi kenan.
Ya ce da annabi mai daɗin zance mai iya magana. Kawo ƙoƙon, sai karɓa ƙoƙon hannun annabi sai aji, zai haɗa hannun annabi ya riƙe kam. Sai ga annabi a ƙasa, shi kuma gashi a sama.
Ta.
Sai ga annabi da hannu ɗaya kama hannun Ali, wannan ya haɗo da wannan ya riƙe. Ali gashi a sama ga yaro a ƙasa.
La ilaha.
Ali haka sai ji ƙas zai ji ciwo. Sake ni ce ka kiyaye ni. Sadaukin sadaukai ya haɗu da su. Annabi Muhammadu kenan. Alaihi salatu wassalam. Sai ya zaunar da Ali, ya kwantar da Ali ce to ka kiyaye ni.
To fa.
Ya ɗauko ƙoƙonsa ya sa ana.
Ha.
I kewaya baya ina sauri annabi ina dama yana da ɗayi a ƙafarsa.
Muna godiya.
Dan annabi ya tako ɗaya sai gan shi a ƙofar gida.
La ilaha.
Da ya juya kawai ya dan canja kansa sai ya koma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ji Ali ina miƙa ƙarfinsa ya dawo. Fadima, Fadima, eh ban takobin nan tace aka ya ce yanzu ya kamata ina da annabi aljannu Madina su rinka firgita ni. Shi aljannu Madina suka firgita shi. Tace kamar ya ice wani yaro ne ba muke ne takobin ta bugun annabi in yi min lamuni yau sai ne faɗa da aljanun Madina. Tace ala na faɗa da aljanu ce zan yi.
To fa.
Lamuni kawai zan je ne nemo wajen manzo Allah. To kaji ba shi lamuni yake buƙata. To shi ne fa ya to fadar annabi an cika sai ga takobi a zare na tsuma. Yazo yana kusa da annabi Allah ka faɗa sanan kif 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 so yake a bashi umarni. Annabi kuma kiman magana. Shi kuma ba duk in ka zo gun annabi ba ka fara magana sai annabi ya ce ya akai.
Ta.
Sai ga wa'anda suka zo da buƙata daga bayan bayansa annabi sai ce kai ya akai. In Ali kalla sai ya ɗauke kai haka.
Ta.
Annabi ya gaba ba amsa. Sai ce ya Rasulullah ko kai ka je gidana ne? Ce to tunda ka gano da wuri.
Shi kenan.
Ya gano da wuri. Ce Aliyu ni ne na je gidanka. Ice kai amma na ci nasara na ji daɗi da na siffata ka da siffarka.
Eh wallahi.
Na ce mai daɗin zance mai iya magana.
Iya magana. Eh wallahi.
Ka za ka ke da annabi. Ice Ali ai abin da na gaya maka ne wata illa ba za ta shigo nan gidan naka ba.
Mm.
To kaga sai ta yi daidai da wannan malamin Hebron. Shi kaɗai ne annabi ke iya sarrafa kansa da kansa, annabi alaihi salatu wassalam. To wannan tana daga cikin hususiyar annabi.
Na'am.
An gane. Sannan tana daga cikin keɓantar annabi.
Na'am.
Hannun manzo Allah ba irin hannu ba ne na kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ta.
An samu abu 11.
Ta.
Hannun annabi kowane hannunsa daga cikin waɗannan hannayen.
Mhm.
Shi kaɗai ne aka samu a annabawa da manzanni ko mala'iku ba za su iya abin da yake da hannunsa ba. Shi kaɗai ne zai haka da hannunsa ya cika ƙwarya.
Kai.
Sha!
La ilaha illallah.
Wallahi kaga in ya haka ya ce ku kawo ƙwaryas.
Na'am.
Duk girman ƙwarya in ya mata zuga uku tab za ta cika sai dai a sha abin da ake buƙata.
La ilaha illallah.
An gane. Abu Ɗalha an je yaƙi an dawo sai ce annabi yana alama annabi ina jin yunwa ya ce ke matarsa da Allah ya za a samu ɗan wani abu.
Na'am.
Ta ce wallahi sai gurasa ce yan kaɗan. Ta ce ice to akwai romo? Ta ce akwai. Ice to ɗanyi. Sai ta yi yan wannan gurasa a akushi ta ce to iya ta annabi ce ba ka lallaɓo shi a hankali izo ici kaɗai. A'a to ka ji tewa annabi yana nan sai Abu Dala ce a Rasulullahi gida nake so mu dan leka.
Na'am.
Sai ce wani abu ne? Sai ce wallahi dan abinci ne kaɗan. Sai ce bila an samu abinci gidan Abu Dala to wata jama'a ya ce har Rasulullahi naka ne kai kaɗai.
Subhanallah.
Ya ce ai abincin mutum ɗaya zai ishi da yawa.
To fa.
Ya ce mu je in gan shi. Yana zuwa annabi sai ya gani ce wannan ai da yawa, kawo gurasa. Ya ɗau gurasa ya sa ta a hannu, yi haka yi haka. Sannan kuma ya ce ina roman? Ta ce ai ta ɗan zuƙe roman kaɗan ne. Ya ce ka mu gani. Da ya danki ƙware haka ya ɗan karkaɗa ta sai ta ci kacar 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 har ta cika da roman. Sai ce a shigo da mutane. Aka shigo da mutum 20.
Ya ce ku zauna ku ci. A'a, ga gurasa ɗaya. Aka ci, aka ci, kowa ya ce ya ƙoshi. Annabi ce kafa ku ƙara. Ka ce wallahi mun ƙoshi ya Rasulullah. Sai ya ce ku tafi. Jehu mutum 20. Aka kawo 20. Sai da mutum 1000 suka ci wannan gurasa yanda take haka take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda alfarmar tafin hannun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Ɗalib baban sai dai Ali, tun annabi na ɗan shekara 8 Abdulmutallib ya ce ga ɗanka da kai Abu Ɗalib da Abdullahi mahaifin wannan uwa ɗaya uba ɗaya, ni ne babanku Abdulmutallib, babanku kuma Binta, ka riƙe shi a gunka.
Na'am.
Ice to wallahi tun da izo gidan aka daina talaucin abinci.
La ilaha.
Da aka yi gurasa a gidan su shida ne, su Aƙilu, su Ja'afar, duk suna nan da mata. Da aka yi gurasan sai Abu Ɗalib ce kan kowa ya taɓa sai ɗan albarka na ya zo. Manzan Allah kenan.
Sallallahu alaihi
Ka san mayafi ɗaya suke kwanciya da annabi, in ma bai jingina annabi annan ɗinsa baya iya bacci Abu Ɗalib. Ka ji ba kullum dare rana safiya yamma mutanen Makan an zuwa ga Abu Ɗalib sai ya riƙe hannun annabi sai ce wai kai sai ka to mana da yaro, mu ma muna da ƴaƴan nan. Sai ce wannan ba yaro ba ne, kuma in dai ba zai je ba to ku cire ni a taron ku na Maka, ba na so in zo, dole sai da shi.
wasallam. Kawai.
In ya zo sai ya janyo annabi jikinsa, kujerar alfarma da zai zauna sai ya goce sai ya ɗora annabi a kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce to aka za ka magana, ya ce ba ruwan ku dai, ni dai tawa ce, ni na ɗora shi. Ka ji dalili. To wallahi tun da izo da aka gurasa guda bakwai sai ya ce da manzo Allah sa mana hannu na ko ba za ka ci ba. Annabi ya ɗauke ta ya tattaɓa ya tattaɓa ya tattaɓa ya tattaɓa ya ce baba na taɓa. Sai ce to ɗan kara ta a jikinka. Ya kara ta a jikin mayafinsa sai ce ko ɗan jikinka za ta taɓa.
Allah. La ilaha illallah.
Ta tattaɓa ta tattaɓa sai ce kowa ya ci. Wallahi sai da aka yi kwana 7 bata bushe ba, bata huce ba, bata bushe ba.
La ilaha illallah.
Da ɗumunta kwana 7 kowa haka ya rinka cin wannan gurasar. Tafin hannun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu mai wannan hannun ala gafarta mala ai baka haɗa shi da kowane hannu ba, ba hannu ya irin na kowa ba. Abu Jahal izo da wani wada gaban manzo Allah dan gijil haka da shi, tsoho ne wada kawai sai biyo Abu Jahal suna zuwa sai Abu Jahal ce da manzo Allah ce wai ka ce Allah ne yake halittar kowa da kowa?
To. No.
Ce Allah ne yake halittar maza da mata, farare da baƙaƙe da jajaye, dogwaye da tsaka-tsaki da gajeru. Sai ce to wannan kun yi shi kankanta ya Muhammad. Dan gijil ne irin tsohon wadan nan ne ƙarami ga furfura ga komai. Sai ce yanzu za ku iya ƙara shi? Sai ce ni ba zan ƙara shi ba amma Allah zai iya. Sai ce Allah zai iya ƙara ta hanyar ka.
Shikenan.
Sai ce me sakamako? Sai wadan ya ce kamar ya ƙara ni. Ice ya ƙara ma tsawo.
Yawa.
Sai ice da Abajal a in ko aka ƙara tsawo dole ma in bi shi ne, dole in rabu da ku Abuja. Sai annabi ce haka ne? Ya ce ƙwarai ko. Sai annabi ya ɗora hannu akan hannun a kansa.
To.
Da ya ɗora ya ɗan shafa kansa haka, furfura ce da sai ta fara zama baka furfuras.
La ilaha illallah.
Aka fara mai da shi yara yara tuku.
Kayya.
La ilaha illallah.
An zuke barbara.
Eh, kaga manzo Allah ai yayi.
Sallallahu.
Eh, ba magana manzo Allah. Ai da ya haka da hannunsa kawai sai ya rinka ina ɗagawa sai aka ga gaba uwan wannan gajeren irin nan yan gujin gujin, ka san gajeren ba iri na ba kai.
No, no, you.
Sai ina ɗaga kawai sai ga gaɓoɓinsu suna fita can ƙafa tana ƙaruwa.
La ilaha illallah.
Kankace mai sai gashi san talele haya fa a baza da girma.
Kayya.
Kayan ya yi ice na yi haka ikalla ya ce to ya Rasulullah ba zan koma can ba ko? Ya ce a ba za ka koma ba. Ko ba zai koma gajere ba ko? Ya ce ba zai koma ba. Sai a baza ce a'a to kai mai hannunka ne? Ce ba komai, kudurar Allah ce, ikon Allah ne a nan hannu.
La ilaha illallah Muhammadu.
Sai gajeren nan kawai sai tafi gida.
Shikenan.
Da ije matansa da 'ya'yansa suka ce a baba ya ka canja? Sai ce Annabi Muhammad ya canja ni.
Sallallahu alaihi
Sai ɗabi'ansa aka dagon annabi aka yi baya duk suka karɓi la ilaha illallah.
wasallam.
Sai ta zama aya, shi kaɗai ne a Maka gajere ikoma dogo, kowa ya san gajere ne kuma da furfura ikoma bakin gashi, har ma kwatance ake da shi. Wannan annabi ɗin nan ya canja canja ma ake annabi ya canja shi. Hannun manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai yaron da ya rasu ya mutu murus.
Now.
Uwarsa sai ta ɗauko shi tana kuka tana ta kuka, ta ce shekara ta 4 Rabanta da haihuwa, ɗan nan kuma shekararsa 4 kenan. Ta ce kuma dama ta daɗe shekarar ta 14 da aure, sai da ta shekara 10 ta haifi ɗan. Ya Rasulallahi, gashi ya rasu, na rasa yadda zan sa kaina. Ice to me kike so? Ta ce ya Rasulallahi, an ce ku annaba in mutum ya mutu kuna iya raya shi. Yace Allah ne yake rayawa. Tutu ya Rasulullahi, ina so a raya mun yaran nan, in aike shi in ji daɗi. Ya Rasulullah, a taimaka min. Sai ce mai da shi ɗaki. Sai ta mai da shi ɗaki.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce da rufe shi, ta rufe shi da mayafi. An gane.
Na'am.
Sunan yaron Bukari.
La ilaha
Annabi sai ya leka bakin ya ce Bukari, sai ce na'am ya rasu, ce to taso.
La ilaha illallah.
Sai ce in Allah yadda sai kun mutu zai mutu.
La ilaha.
Kuma akwai wani a Madina, shi kuma duk sadda annabi zai shige wajen gidan Abu Dalata sai ce ina abokina, haka dai irin wasa da yara annabi dai yana yi.
Na'am.
Kawai sai ce gani, sai ɗau dabino sai bashi. Wani durin ma ce da annabi abin nan zaka bani, sai annabi ce to ka zo gida karɓa. Sai Abu Talha ce har Rasulullahi da kaga dama zaka ba, sai ce to in sai haka, sai bashi dabinon kawai.
La ilaha illallah.
To sai yaron ya rasu. Sai annabi to irin abin da ya ce ina abokina, babu ta ce yana bacci, sai ce kira shi. Sai ya dogon mace ce ne zo in ji ni. Ka zo in ji. Annabi ce to, sai fito, sai gashi gaban manzo, ta ce wallahi ya rasu.
La ilaha illallah. Shi kenan.
Ya ce to wannan rasuwar
An ba shi ran. Sallallahu
ce sai kun riga shi mutuwa, sai kun ga 'ya'yansa. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
hannunsa in ya ɗora akan yaro haka, ka gani taɓa yaro haka, wallahi yaron sai kwana 7 in gifta sai a ce ku leƙa ga annabi can zai baku dabino.
Na'am.
Da an leƙa sai a ce wani yaro ne, a ce annabi ne ya taɓa shi. To wanda shi kuma shi ba turare ke shafawa, amma ya fi turare kanshi.
La ilaha illallah.
To kaga ana in ba da manzo Allah wa yake da wannan?
Babu kadai.
Wannan fa ban zo ma kan aikace aikacensa ba da wasu abubuwa.
Kuma abadan. Lalle kam.
Wai wannan ana ɗan ɗauka ne iya na hannun.
La ilaha.
Sa'adu ƙafarsa
To.
a yaƙin Badar aka ce hannunsa sai ikira mata ɗan Abajal isaraf kau,
Now. Now. La ilaha.
sai yake lage-lage, sai ya sa hannun a baki haka. Ka san sahabi baya raki.
Now.
Ike yaƙi da hannu ɗaya, ga wannan hannun yana jale-jale, sai hannun aka kai wa duka sai ya sille, sai ya take hannun, sai ya tsinke fatas.
Kai.
Ka ji maza, ala gafarta malam.
La ilaha.
Mazaje ar-rijal haulur rasul, mazaje a gaba da bayan manzon Allah kenan.
Mm.
Wayannan sai dai su mutu akan annabi. To ka ji ba ya take hannun annabi can sai an go hannu a kusa da dutse, ina cikin rumfarsa Quraisha, ga Abubakar Siddiq a bakinta.
Now. Now.
Sai ga Sa'adu hannunsa an cire yana gu ɗaya. Annabi kawai sai haka da hannunsa yana daga rumfas, ba hannu sai ya tafi ba ya karu ya tafi kawai tafiya hannun yake.
Now. La ilaha illallah. Mm.
Kafiran nan suna kallo sai suka rinka kaiwa hannun annabi wai sara. Duk wanda ya kai takobin sai ya talauye ta dagunka.
La ilaha.
Sai ya kamo ya ɗauko hannun a bayan dutse shi annabi da wannan hannun. Sa'adu ya ce miƙo dungulmin hannun naka.
Now.
Ina bashi zai haɗa karam sai ko ya kama kakas kakas kakas.
La ilaha illallah.
Ya ce jijjiga shi, jijjiga, ya ce ci gaba da yaƙi.
Shi kenan.
To wannan hannun nasa da shi ya rinka yaƙi.
An maida mai. La ilaha illallah.
Ukasha ibn Muhsin
Mm.
san takobinsa yana yaƙi sai kal sai ta kare, sai kafirai suka bi shi a guje.
Kai.
A'a, sai ce Ukasha iyo nan akwai wanda biyu a gude, sai annabi ce kai ka taimako, sai su bishiya ce aka ga ta fallo a guje, annabi ya ce ka taimako, tana so ta riga Ukasha zuwa kar ta saba manzon Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa kake ganin yan uwa dole sai mun tashi tsaye, wallahi sai mun tashi tsaye.
Mm.
Wannan annabin da Allah ya ba mu ba mu san shi ba har yau.
Na.
Shi yasa ka ji na ce wannan hususiyar tasu guda 100 ya kamata mu yi ta. To na san ba za a gama ta yau ba, ba za a gama ta yau ba, tunda ba a zo ma kan abubuwa ba da ga sunan suna kaina da yawa da za a zubo su na annabi.
Na shi. Na. La ilaha. Kai.
Tana zuwa wannan dabino sai ta ran ƙofa aka sai annabi falli geza ɗaya. Ukasha ya ce na riƙe fa hazzahu hazzan shadidan da iman bai zan dabino cewa amma fa hazzahu hazzan shadidan fa ada sayfan biyadi.
Kai. Jadida. La ilaha illallah.
Da ya haka ya girgiza sai ta koma takobi farin ƙarfe a hannun Ukasha.
La ilaha illallah.
Ina juya kawai sai rinka tsarge kafirai da ita haka.
La ilaha illallah.
Sai da ta kai shi haɗi zuwa halifancin Sayyidina Usman da ita yake yaƙi. Bata taɓa karyewa ba. An siye ta da kuɗi daloli, ice wannan takobin Annabi Muhammad ne bani. In an ce daloli wato kamar dinariya ta zamani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita aka tara aka bashi guda 500, ice wallahi ko za a cika Madina da kuɗinta ba zai siyar da ita ba.
Tare kwana shi.
Domin shi yana so ya riƙe ta ne, in fa tana hannunsa ko takobi ka sare shi ba za ta ci ba, in yi juyo ka dai kawai sai dai tsarge ka dai.
Shi kenan.
Farin ƙarfe ta koma ba take man magani biyu.
La ilaha.
Taiman maganin ba za ka sare shi ba, kuma in yi sare ka ko kana da maganin tsarge ka za ta yi.
La ilaha illallah.
Saboda Annabi Muhammad ya taɓa ta da wannan hannun.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An gane ai.
La ilaha illallah.
Akwai wata mace a Madina, ita kuma wannan matar sai i zama an zo an ce a Rasulullah wallahi ciki ne da ita, cikin ya kwanta shekara 4 cikin ya ki tashi, ga ta biyar ta kama.
Mun gode shi. Ƙara lafiya.
Sai ce to ciki ne yana motsi, aka ce a Rasulullah wani lokaci motsa wani lokaci ki motsa. Sai manzo Allah ya ce a ina take? Aka ce a Madina. Sai ya ce a kawo ta. Aka kawo ta, sai ga ta ga mijinta ga sauran sahabbai. Sai annabi an ce yana cin gurasa haka, gurasa sha'ir, sai haka sai ya aje gurasa, sai ya ce ku dan zuba ruwa mu wanke hannuna.
Na'am. Na'am.
Ana zuba i wanke hannunsa haka.
Sallallahu alaihi.
Tana ina? Sai Abubakar ya ɗau ruwan sai aka miƙa aka ce ku bata ta sha.
Shi kenan.
Bai ma sani ba shi annabi, shi dai wanke hannunsa ya kawai gurasa ya ci ya dan wanke hannunsa haka sai aka bata aka ce ta sha.
Na'am. Ta.
Sai ta sha, sai ta ji motsi haka cikin ta inan inan inan. Sai ta ci da mijinta ɗan nan fa fitowa, sai aka ce shiga nan. Tana shiga sai aka ce inya inya. Shi yasa na ce ma in ka duba Anwarul Muhammadiyya babin yaƙoƙan manzan Allah, na rantse da Allah ruwan alwallan manzan Allah sabon rigima suke akan sai an ba su.
Kai.
To me wannan kuma duk an gani a rubuce?
Mm.
Gashi a rubuce, tunda an faɗi littafin nan in ba gani ba sai a zo a ce an wa annabi ƙarya babu a littafin. In kuma da akwai sai a ce to annabin nan dan a zo a sallama a bi shi.
Kawai.
Duk wani bambance bambance da ake annabi kaza to a zo a bi shi.
Kawai.
Ka duba sabon da aka ba su aljanna fa, in annabi i wanke hannunsa ko i wanke fuskarsa wallahi wannan ruwa rigima ake a kansa, sai a ce ku tsaya a raba. In kayan ka yi shekara 10 ya ƙi saiwa, in kai ka fi kowa bakin jini in ka sha wannan ruwan to ka zama mai farin jini.
Mun gode shi.
Akwai matar da yar uwa ce ma ga Sa'adu ai Sa'id, ka san su biyu ne wanda aka ba su aljanna, Sa'adu da Sa'id, dama ba su 10 ba ne, to wannan suna daga cikin guda biyu, Sa'adu da Sa'id.
Na'am. Na'am.
To Sa'id din yar uwarsa ta daɗe ba aure, ta daɗe ta daɗe ta daɗe, ya ce ke wani irin bakin jini kika yi, duk wanda ya zo sai ya tafi. Sai nan kawai uwarta mahaifiya sai ta bugu manzo Allah ta ce Rasulullah yarinya ce wallahi ta ki auruwa ya Rasulullah, ko za a duba mata wani a cikin mutanenka? Sai ce me ya janyo haka? Ce wallahi Rasulullah ba mu sani ba. Sai annabi ce to ba komai. Aisha ta ce na'am. Yace ba ni buta, sai ta bashi buta.
To.
Buta aka bashi manzo Allah. Sai ya ce zuba ruwa, sai ya wanke hannunsa, wato wani sinadari ne a hannun annabi da ya wanke hannun sai ya ce da matar ki je ki bata ta sha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita ko matar sai ta rinka ganin a'a hannu bai wanke.
La ilaha illallah.
To mace ce ta bata san komai akai ba. Sai ta haɗu da Sa'id, sai gidan annabi na je wa yarinya na addu'a, sai wanke hannu iba ce in bata ta sha. Sai ce ki so ni ki je ki bata.
Yawwa.
Ta ce ai ruwan wanke hannunsa ne. Ya ce to ka hana ki gani. Sai ya karɓa sai ya tafi.
Ni sai ke Allah ya ƙara lafiya.
Ya ce ta je gidansa, tana zuwa sai ya ce sha.
Mm.
Dana sha sai ce tafi gida. Samari biyar kan ta je gida.
La ilaha.
Wannan ina rigima, wannan ana rigima.
Sai ta zai
Uwa sai gata ta zo gun annabi, ya Rasulullahi wallahi ruwan nan fa akwai abu a cikin sa.
Mm. Ta zama jiki
Ruwan har wanke hannun manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga yan uwa mu kullun dama mu tunanin mu gabaki ɗaya ba komai tunanin mu ba. In an ce wannan annabi ne da Allah ya ba mu, to kamata ya mu riƙe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu riƙe shi kan mai wasa da shi.
Na'am.
Ko ba haka ba? Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama shine madafa, in ka dafa shi a nan to a gaban Allah ma za ka dafa shi ran alkiyama. Ma'ana in ka riƙe shi a nan to a ran alkiyama ma sai ka tashi a tutar fadar manzon Allah. In ko ka samu wannan to me kake ai ka samu dacewa.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ina daga cikin hususiyar manzon Allah kuma za mu ɗora a kan hannun dan ba a gama ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaske? Na'am.
An gane? Akwai kisoshi guda uku dogwaye. Akwai na maciji, akwai na damusa, akwai na zaki wanda ya sarrafa da hannu. To suna ɗan tsawo ne. Sati mai zuwa so ya ɗora sai mu ɗauki 'yan ƙanana haka ko?
Ƙara lafiya.
To hususiyar annabi ta zamantakewa haka na duniya misali.
No.
Shi kaɗai ne a duniya Allah ya ma wata mazaya. Ka san mazaya da aka yi masa? Idan annabi ya zo za a ɗaura aure a waje. Aka ce ai ga annabi ya zo. Waliyin S wannan ya fi S da waliyin angon ba sun bi ba kenan?
No.
To sun faɗi ba wali abu. Haramun ne shi waliyin ce shi wali ne.
Kai.
Da an zo dama gaban annabi sai ya ce ya Rasulullahi, ce to ina waliyin? Ce ya Rasulullahi ga ka. Ai kai ne waliyin amarya, kai ne waliyin ango. Shi kaɗai ne a duniya zai iya ɗaura aure ba shaidu, ba sadaki, ba addu'a, sa zai ce je ki mun ɗaura auren ku tashi ku tafi aure ya ɗaura.
La ilaha illallah.
Duk duniya ba mai wannan maza ya sai manzon Allah. Shi kaɗai ne aka ce ya auri yarinya, ya auri yatta, ya auri uwarta kuma su zauna tare in ya ga dama Allah ya ce haka.
Ƙara lafiya.
Ka kai ko yanzu ka auri yarinya ka je gun uwarta?
Wane mutum? Allah ƙara lafiya.
Kai ai ba zai ko zai yi to ka je gun uwarta ka ce mata ne ga yarta a gunka.
Ƙara lafiya.
To shi a cikin hususiyar da Allah ya bashi aka ce an halakta ma haka.
Kai.
Kai ko sai aka ce yar uwa da yar uwa uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ma an haramta ka aure su.
Gaskiya ne.
An gane. Shi kaɗai ne wanda Allahu ya ɗaura ma aure, auren da ba sadaki ba waliyai guda biyun.
To.
Kawai Allah ne ce matarka ce.
Kawai.
Falan ma qada Zaidu min hawa qaran zawwajanaka. Haka Qur'ani ya ce.
No.
Zaidu annabi sai ya ce kai Zaidu, ya ce na'am. Shi Zaidu yaron annabi ne. To Zaidu sai da Khadija ya ta sai Zaidu da ta siye shi sai ta ga annabi yana son sa, sai ta ce ya Rasulullah yaron nan na ga kana son sa na baka shi. To shi kuma Zaidu kaga ya zama annabi ya mallake shi kenan. To rannan sai ina tafiya sai ga wansa sai ya riƙe shi ce kai ana ta neman ka an ce an sace ka. Sai ce ni ba sace na aka yi ba kaza kaza kaza. Sai aka ce to in ba sace aka yi me aka yi maka? Sai ce ni ba a sace ni ba wallahi ina gun wanda ya fi uwata ya fi ubana ya fi ku dangina. Suka ce waye wannan? Sai ce manzon Allah ne alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wansa ya ce kai wannan shi ya fi babanka? Ya ce eh. Shi fi babanka ya fi mu? Ya ce duk ya fi ku.
To.
Suka riko sai gun manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka zo gun annaba aka ce, ya ce malam wannan dan uwanmu ne. Sai zai ce kai ya kake cewa malam babu a haka a gaban wannan da sauran wani ba a san da zai jirge ka ba.
To. La ilaha illallah.
Ba a zuwa gabansa a nuna shi a ce kai ba a yi man wannan. Sai ce to ai ni ban san shi ba ai.
To.
Shi ba musulmi ba ne ka gane ai shi ne aka zaidu kawai yari ne tare da annabi.
Alayhi salam.
Sai ce kuna da iyaye? Je kira su. Aka je aka kirawo iyayen Zaidu suka zo aka yi taro a Maka. Sai annabi ce to da Kadiya ce ta siye shi amma tun da ɗanku ne Zaidu ka je na baka su. Sai ce ya Rasulullahi tsaya, wallahi na rantse da wannan ya aiko ka in zaɓi sandarka ta bi in bi iyayena.
La ilaha illallah.
Wallahi sandarka da kake riƙewa ni a gona wallahi ta fi idan na san ka su ban san ka ba. Sai ce to kun ji yanda Zaidu ya faɗa. Suka ce a'a to shi wa wannan? Ya ce wannan annabin Allah ne kuma wannan shine rahama daga Allah, duk wanda ya riƙe wannan ya samu rahama Allah. To ka san abin da ya faru a ƙarshe? Sai annabi ɗaga shi ce to daga yau ba sunansa Zaidu bin Harisata ba, sunansa Zaidu bin Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai. To sai mutanen Makka gaba ɗaya suka ɗauka Zaidu ɗan manzo Allah ne, amma ba shi ya haife shi ba.
Na'am.
Ka san sai da Allah ma ya ce annabi ba iyayen ɗaya ne daga cikin ku ba, Allah ya tsawa akan wannan. To da Zaidu izo to akwai Zainab, sai annabi ce kai Zaidu ka nemi Zainab zan baka ita. Ke Zainab ga Zaidu nan. Suna zance ta ce Zaidu eh wallahi ba na son ka, gaskiya ba na ƙauna ka kwata kwata ma ba ka raina. Yau ce ya Rasulullahi wallahi mun je zance, ta ce bani ba ma na ranta ma gaba ɗaya. Amma ya Rasulullahi inda hanyar da za a ba a canja mun wata, ya ce Zaidu ba komai ya haƙuri. Sai ce to ya Rasulullahi duk abin da ka ce haka za a ce. Ke Zainab ki aure? Ta ce to ya Rasulullahi umarni ne ko shawara? Ya ce umarni. Ta ce to na bi. Aka zo aka ɗaura auren Zaidu da Zainab. Bayan ɗaura auren ta tare, To da ya shiga ɗakin, in ya zauna bakin gado sai ta koma ƙasa. Haka aka yi ta yi wata 3, bai taɓa hawa kan gadon da take ita kuma tana kai ba. Da ya shigo sai ta ce da shi da mimi, wai mummuna. Ta ce wallahi ba dan daraja annabi ba, wallahi ka shigo sai na tofa ma yau. Ba na son ka, na gaya ma ka kula fa, wallahi ba na son ka. To kaga shi kuma gashi gwarzon sahabin manzo Allah, ita kuma ta ce ba ta son shi. Abin da ya ci tira izo ce Rasulullahi wallahi da bacin rai da ke kwana. Ba mata so na rashin son sosai ne tun da aka yi auren fa ya Rasulullahi in na zo kusa da ita ma sai ta ce za ta tofa min yau ba dan kai ba. Sai ce to abun ya kai ga haka. Ce wallahi Rasulullahi ai ya fice haka, ba na iya bacci. In fa na shiga ina ƙasa tana sama, ko ina sama tana ƙasa, haka ake ciki. Annabi ya ce to ya za ka yi yanzu? Ya ce Rasulullahi kawai a raba mu da ita ne, ni umarnin ka nake jira wallahi, ni kwaran zauna ma ba auren. Ya ce a'a, sai dai a baka wata. Ya ce to a Rasulullahi ni a bani wata.
Ha.
Ce to Zaidu saki ba kyau, ba a san sa sai dole. Ya Rasulullahi ai dole ne wannan. To ba so ka sai mace in ta ce ba ta son ka, me yasa ko an ta ce ba kawai rabu da ita.
Kawai.
To ga mata nan ta buɗe baki ta ce ba na son ka, wani yin liƙiya za ka yi mata?
Wallahi. Wallahi.
To wannan umarni ne ma na annabi. Ƙarshen mu'amala aka rabu.
Tari tari.
Da aka rabu sai ta turo ta ce duk duniya ba take so ita kuma sai annabi Muhammad. To kaji.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan.
To mutane sai suke cewa to ma ga yanda zai auri matar ɗansa, ya ce Zaidu ba ɗan Haris ba ne, ɗan Muhammadu ne. To kaji dalili. To wannan ta sa Allah da kansa sai ya turo Jibril ya ce to wayannan ni ba in ɗaura auren. Allah ya ce ni zan ɗaura auren annabi na da ita. Falan ma qada Zaidu min hawa qaran, Allah ya ce zawwajanaka. Da Zaidu ya gama aure da ita, ni Allah ka je ka gaya man na ɗaura masa aure da ita. Sadakin ni ne, shaidin ni ne, waliyan ni ne, ta tare a ɗakin annabi Muhammad.
Kawai. Sallallahu.
Ba buƙatar komai. To mai abun ne Allah da ya kirkira ne ya ce yayi, wa zai Musa?
Babu.
To shi kaɗai Allah ya taɓe wannan. Aka zo aka gaya annabi, Jibril da ya gaya masa ya ce to haka aka ice sai Zaidu ice nan zo ka je ka ce da Zainab Allah ya aura min ita.
Shikenan.
Shi fa Zaidun da suka rabu ita fi na munna, ina ta munna, ije sallama ce menene? Ya ce a bishara, bishara, eh bishara na ka miki. Ka ji ba ka san sabon na akwai biyayya malam, la ilaha illallah. Yace bishara na zo in ka miki sai kin ban gora ma. Tace wace bishara? Ba mu bai ce a'a, ai yanzu kuma baba ne yake son ki.
La ilaha illallah.
Allah ma ya daura auren annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce na gode zai da na je na zai da na je. Ta ɗauko dabino, ta ɗauko cikui, ta bai zai da kibi kibi, kuma daga nan kuma sai zama ɗan aikenta.
Shikenan.
In za a ke wance zai da zuwan aike ka waje gada. Yanzu kai in da manzo Allah wa za a yi wannan? Wannan za a wannan sai annabi Muhammad alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa su sabai kaga su suna riko da manzo Allah. To a nan za mu kwana.
Na'am Shehu.
In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora ko haka ba.
Na'am.
Ya Allah ya sa mu dace. Allah saka da alheri. Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin da su
Kuma Allah ya kaddara muku ƙaunar annabi Muhammad. Allah ya kaddara mu ganin manzon Allah. Duk wanda suka zo nan Allah ka biya bukatunsu. Allah ya faranta muku. Allah ya sa kun dace dukkan abin ki gida waje Allah ya tsare shi. Alkhairi Allah ya sada mu da shi. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.